لك الحمد يا الله والشكر سرمدا، هديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا، عليه صلاة الله ما شكره على. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, wannan rana ce wacce muke karatu a cikin littafin Al'ikidul Faridu na Ibnu Abdurrabbihi Al'andalusi, wanda littafi ne da yake na adabi, kuma manufar sanya wannan littafin shine muna tunatar da kawunarmu abubuwan da suka shafi wato gudanar da jagoranci na al'umma. A rana ita yau za mu fara wata magana mai mahimmanci sai lokaci ya yi, wato yaya ake zaɓen waɗanda za su taimakawa mai mulki. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. اختيار السلطان لأهل عمله لما وجه عمر بن الخليفة مسلم.
Iktiyaru sultani li ahli amalihi, zaɓin da mai mulki zai yi wa ma'abota aikin shi. Ku yi haƙuri in ɗan muku misali da abin da yake faruwa a duniyarku a yau. A cikin ƙasa da wata 2, Ingila da ta muku renon abin nan mulkin mallaka ta yi prime minister nawa? Biyu. Haka ne? Cikin ƙanƙanin lokaci, bai kai wata 2 ba, aka zaɓi prime minister, ita da kanta ta sauka. Amma kafin ta sauka sai da makusantanta suka fara sauka. Yanzu an yi wani sabon prime minister. Kun san darussan da ya kamata Najeriya ta ɗauka a nan? Haƙƙin al'umma shine farko. Walwalar al'umma, ci gaban ƙasa shine farko, ba jin daɗin wani akan kujera ba. Abin da ya sa ta kasa shine kasancewar tattalin arziki yana nema yayi baya. Su kuma ba za su yadda don wani yana kan kujera ƙasar su ta yi baya ba, kowane ne shi sai ya sauka. Abin da ya kamata ku koya kenan. Duk wanda aka ba shi shugabanci ya kasa, to ya sauka. Abu na biyu da za ku koya, ku dubi sabon prime minister. Ɗan asalin ina ne? Ɗan asalin India, ɗan Asiya ne. Idan za a ɗan wato wanda yake da asali a tsatso a Asiya zai je ya zama shugaban ƙasa a Ingila saboda an ga zai iya, To ku kuma ina kuka samo ɗan ƙasarku in ya fito daga wannan ɓangaren ko daga wancan ɓangaren, shikenan wannan kuma ya zama abun magana? Yawan gaske ana jiran shugaba ya naɗa makamai, shi kuma yana jiran, to yanzu in na ɗebo ɓangaren can ai za a zage ni, tana su juya yadda suke so. Ba kuma gado ba ne wanda wasu suka gaji ƙasar, kuma ba ganima ce wasu suka ci yaƙi suka samu ƙasar ba. A'a, haɗaka ce ta 'yan ƙasa waɗanda dokoki suka yadda su ne 'yan ƙasa, sannan dokokin nan kuma suka ce ga yadda za a gudanar da ƙasa. To in aka kauce wannan haɗaka, duk gatan mutum sai ya kauce. To farkon abin da Ibnu Abdurrabbihi ya fara ba mu misali da shi shine lamma wajjaha Umar ibn Hubairata Muslim ibn Sa'id ila Khurasana, yayin da Ibn Hubaira ya fuskantar da Muslim zuwa Khurasan, wato ya naɗa shi a matsayin shugaban province ɗin Khurasan wanda zai kula da ɓangaren Khurasan. Qala lahu, sai ya ce, usika bi thalathatin, ina maka wasiya da abubuwa uku. Wasiya ita ce umarni mai ƙarfi. Wato tsarin mulkin su a wancan lokaci, gwamna shi zai naɗa shugabannin ƙananan hukumomi, shugabannin province. To shi Ibn Hubaira gwamna ne. Ibn Hubaira da yake gwamna yanzu sai ya naɗa shugaba zuwa Kurasana, yankin wajejen su Iran da su Afghanistan. Wannan yankin ana kiran shi Kurasana. To sai ya aika su. To ko da ya aika shi ya je ya zama shugaba a wajen, to shine ya ce zan maka umarni da abubuwa guda uku. Abu na farko shine hajibika, ina maka umarni da mai tsaronka. Fa innahu wajhuka alladhi bihi talqan nasa, domin shi shine fuskarka da kake fuskantar, zaka dinga fuskantar mutane da shi. Shine zai dinga kiran wani, shine zai ba wani dama ya shigo, shine mai cewa ga wanda zaka gani, ga wanda ba zaka gani ba. Kuma yana daga cikin abin da ya lalata ƙasar nan, wasu mutane sai su kange shugaba, sai ya zamana cewa wannan shugaba yana ganin wanda suke so ya gani ne kawai. Duk wanda ba sa so ya ga shugaban ba zai gan shi ba, an kange shi. Shine matsalar ƙasar nan. Za a sa shugaba a keji, abinda ake so ya ji shi yake ji, abinda ake so ya gani shi yake gani, abinda ake so, wayanda ake so ya gana da su, su yake ganawa da su. Galibi sai mutum ya sauka sai ya gane kuransa, lokacin da ganewar ba ta da amfani. Shi yasa ya ce masa ka yi taka tsantsan wajen duba wanda zai zama hajib ɗinka. Fa innahu wajhuka allazi bihi talqan nasa, domin shine fuskarka da kake ganawa da mutane da ita. In ahsana fa antal muhsinu, idan ya kyauta to kai ne mai kyautawa. Wa in asaa fa antal musii'u, in kuma yayi ba daidai ba to kai ne kai ba daidai ba. Duk wanda ka nada akan mulki, kai ne aka zaba. Shugaban ƙasa shi aka zaba, gwamna shi aka zaba. Daka duk wanda gwamna yayi appointing din shi, in yayi banna shi gwamnan ne yayi banna. Duk wanda shugaban ƙasa ya nada, in yayi banna shugaban ƙasan nan ne yayi banna. Rashin kishin kai da kishin ƙasa da rashin ya kamata mu, shi yasa zaka ji mutum ya ce, to me kuke so kuma gwamnan ya muku? Duk ai ma'aikatan kwamishinonin duk 'yan yankin ku ne, shugaban kaza ɗan wannan rashin sanin ciwon kai ne.
Farko tukun, idan ka ce shugaban ƙasa ai duk 'yan arewa ya naɗa a matsayi kaza da kaza da kaza, farkon abin da kai shine ka ce ya ci amanan Najeriya. Saboda adalci a Najeriya shine a samu, a ko'ina ma na shugabanci, shine a samu equity and justice, daidaito da adalci. Adalci ne a ɗebe makamai a bawa ɓangare ɗaya? Ai ba shine ɗan autan shugaba a Najeriya ba, wata ranar wani zai yi. Kuma idan shi ma ya ɗebe makamai ya ba wa 'yan yankinsa, za ku yi magana? So da haka a lokacin da naku yake mulki, a lokacin za ku nemi a yi adalci, domin idan wani ya zo ya muku rashin adalci, za ku iya cewa ba ku yadda ba. Ga misali, namu yana mulki ya yi wa ƙasa adalci, don me ku yanzu kuka kasa yin adalci? Amma ku ce ai dan wani ya taɓa yin rashin adalci, kuma ya kamata ku yi rashin adalci, ba ta taso ba, musamman in kuna gadara da addini. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci shi yafi kusa da tsoron Allah. Saboda haka karkace mana ai shugaban ya ɗebi duk kuɗi ya ba wa 'yan arewa, ya ɗebi 'yan kaza. A'a, ba wannan ake magana ba. Ya zaɓo waɗanda za su iya, domin in ya kyauta, in suka kyautata, shi ya kyauta. Sannan kuma sai ya ce wa in asa'a fa antal musi'u. Idan ya saba, ya yi ɓanna, kai ne kai ɓanna. To mutum na biyu da nake maka wasici da shi shine sahibi shurtatika, mai kulawa da tsaronka. Sahibu shurta, mai kulawa da harkokin tsaro. A wancan lokaci, a irin tsarin su, wanda yake kulawa da tsaro, kowane ɓangare na tsaro guda ɗaya ne. Amma yanzu a irin tsarin mulkin zamani an karkasa: akwai shugaban tsaron sama, akwai shugaban tsaron sojojin ƙasa, akwai shugaban tsaron cikin gida, 'yan sanda, akwai shugaban tsaron farin kaya, civil defense, akwai shugaban tsaron kan iyakoki na shige da fice, custom, akwai da gasu nan. Kowa an tsara masa aikin shi, doka ta ba shi aikin shi. To amma duk suna ƙarƙashin wani abu guda da zai gudanar da tsaro. An samar da ministan tsaro, an samar da national security advisors, ga sunan iri-iri. To wanda duk za a sanya shi a harkar tsaro, to dole ne a kula da cewa an zaɓi wanda zai iya samar da tsaron, ba kawai ɗan yankinku ba. Inda za a ɗauko aljani ya ba mu tsaro a Najeriya, shikenan, bar maganan wai ɗan yankinmu ko ɗan, a'a, waye zai iya ba da tsaro a Najeriya a daina kashe mutane? Maganar da ake yi kenan. Don haka ya ce fa innahu sautuka wa saifuka, domin shine tsimangiyarka kuma shine takwabinka. Ma'ana shi yake sa zai ɗauki, in ka ba wa mutum shugaban sojojin sama misali, makaman duk da ake amfani da su ta sama yana hannun shi. Yana iya zuwa ka tura shi ya je ya sa wa 'yan ta'adda bom, shi kuma ya je ya sa wa 'yan gudun hijira. Ha? Ban ji ba. Aiki ya ɓaci. Kuma irin wannan, ko da kuskure ko da wani abu dai, ya taɓa faruwa a Najeriya, ba wai ba ne. An taɓa zuwa an jefa wa 'yan gudun hijira bom. Kaga ashe kenan dole ne a samu nan. Ba ina cewa mun hukunta wancan akan daidai aka yi ko akan kuskure ko a'a, wannan 'yan ƙasa za su ce a bincika an yi ba daidai ba. Amma dai abin da muke cewa, in kai sakaci aka sa wanda bai iya ba ko kuma wanda yake da wani gillu a zuciyarsa, kuma musamman ma ba mai bibiya, sai je ta kashe 'yan ƙasa maimakon masu cutan ƙasa. Haka sojojin ƙasa, in ka ba wanda bai da abin nan, inda za a tura sojoji, sai a yi diverting ɗinsu a kai su inda za su je su yi ɓanna, ko kuma ga 'yan ta'addan suna gani, ba za a ba su umarni ba. Haka shugaban 'yan sanda haka. To dole ne a zaɓi masu tsaro wanda ya dace. Haithu wada'tahuma faqadi wada'tahuma, duk inda ka sanya su, to haƙiƙa fa ka sanya su a wajen. Ummalul qadari, Sai kuma na uku shine ka nemi ummalul qadari, ma'aikata waɗanda suke da gwargwado. Ƙala wa ma ummalul qadari, wa'anne ne? Sai ya ce, ah to ban gane ba, wa'anne ne ummalul qadari? Ƙala an taktara min kulli kauratin rijalan li amalika. Sai ce ka zaɓa daga kowane mataki na ƙasa, ka zaɓi wayanda za su yi aiki maka aiki. Kar ka zaɓi ɓangare ɗaya, kar ka bar ɓangare ɗaya, kar ka danne ɓangare ɗaya ka fifita ɓangare ɗaya. Da haka ake gudanar da mulki 'yan ƙasa. Da haka ake gudanar da mulki, a samar da waɗanda za su samar da daidaito, ba kawai 'yan garin su shugaban ƙasa ba. A ƙasar nan ne idan ka je ka ma'aikata ta gwamnatin tarayya, in ka je ma'aikata, in kana da hikima za ka gano shugaban ma'aikatan nan wane ne ko baka san shi ba. Saboda da ka shiga nan department ɗin ka ga Hausawa sun fi yawa, ka shiga can department ɗin ka ga Hausawa sun fi yawa, to za ka iya predicting shugaban wane ne shi? Bahaushe ne. In ka je can ka ga cewa yan Bafulatani sun fi yawa, ko ka ga Ibo sun fi yawa, ko kuma Yaraba, ba haka ake gudanar da ƙasa ba. Ana gudanar da ƙasa ne akan adalci da cancanta. Kawai a ɗebi waɗanda suka cancanta. Lokaci ya yi da za a daina maganar wai ma a dawo ana maganan wai ai quota system. Hatta a career ba, mutum ya gina career, ya zama ma'aikaci, da ya zama assistant director, to kuma wai an shigar da siyasa ciki. Wai yanzu ba za a bashi, ya cancanci a bashi promotion ya zama director, ba za a bashi ba. Ya cancanci ya zama perm sec, ba za a bashi ba. Wai in yayi magana ya ce wai ai kwatar su ta cika. To ba sai a yashe ta ba? Duk kwatar da ta cika ai sai a yashe ta. Gaskiyar magana ita ce kawai ayyuka waɗanda suke na cancanta, ku dawo a dinga lura da cancanta. Sai ce fa in asabu fa huwa allazi aratta, in sun yi daidai dama abin da kake so kenan. Wa in akhta'u, in kuma sun yi kuskure, fa humul mukhti'una, su ne waɗanda suka yi kuskure. Wa antal musibu, amma kai ka riga ka dace. In ka zaɓi waɗanda suka dace amma sai suka yi kuskure, to ka riga ka dace. To yanzu za mu shiga kuma lokacin Umar ɗan Abdulaziz, lokacin da ya rubuta wa wani daga cikin ma'aikatansa takarda. Wa kataba Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ila Adi ibn Artata. Wato shi Umar ɗan Abdulazizi shugaban ƙasa ne. Yana da kyau in ɗan baku tarihinsa a dunkule, a gurguje. Shi dai ya yi rayuwa ne a shekara ta tsakanin 61 zuwa 101 ta hijirar manzo. An haife shi a shekara ta 61, ya mutu a shekara ta 101. Kaga lokacin musulunci na ɗanye, wato yanzu ana maganan shekara 1300 da wani abu da barinsa duniya. Kaga lokacin ya daɗe ko? To kuma shi Umar ɗan Abdulaziz ana ganin cewa shi ne ma halifa na biyar. In ana neman halifofi da suka bi tsarin manzan Allah ba su kauce ba, to in an kawo Abubakar, an kawo Umar, an kawo Usmanu, an kawo Aliyu, to duk wanda ya shugaba ba halifa ba ne bayan waɗannan. Kasan an yi halifofi ko a tsakankani na Banu Umayya kafin a zo kan shi. To dukkansu ana ganin ba halifofi ba ne, shi ne na abin nan, wato halifa na biyar, don shi tsarin manzon Allah ya bi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ana ganin shi ne in aka kira Umar ɗan Khaddabi wajen kwatanta adalci, to shi za a kawo.
To amma Umar ɗan Abdulazizi ya yi rayuwa iri biyu. Akwai rayuwar da ya yi ta jin daɗi lokacin baban shi yana gwamnan Egypt. A nan ya tashi, a Egypt ya haddace Ƙur'ani, Misira wannan. Yana rayuwarsa haka nan ta jin daɗi, ta holewa. A wannan lokaci Umar ɗan Abdulaziz in ya sa rigar hariri so ɗaya, to sai dai ya kyautar. Ya tashi cikin gata da walwala da wadata. Har ya auri 'yar khalifa wanda yake wan uban shi ne, cousin sister ɗin shi ya aura. To rayuwarsa ta ɓangare biyu kuma ita ce bayan ya shiga harkokin siyasa, domin an naɗa shi gwamna sau biyu. Na farko an naɗa shi gwamna a Kurasana, ɓangaren da muka yi magana ɗazu, inda aka tuna Ibn Hubaira ya tura wani. To a wannan ɓangaren ya taɓa yin gwamna, amma cire shi aka yi. Saboda me aka cire shi? Saboda ya fito yana faɗa da corruption, ya ce za a yi gaskiya, aka ce to ba lokacinta ba ne. Shekara 1000 baya nake gaya maka, ba yanzu ba. Wan babansa ne shugaban ƙasa, amma ya cire shi. Ya cire shi a gwamna, kuma duk duniya ba mutumin da wannan wan baban yake so kaman shi, amma dole ya cire shi saboda koke-koke sun yawa. Sannan na biyu an naɗa shi gwamnan Madina, gwamnan Hijaz, Madina gaba ɗaya. Da Madina aka ba shi a matsayin gwamna. To sai 'yan bani na iya suka je suka ce, mun ji an ce an ba wa Umar ɗan Abdulazizi gwamnan Madina sai hadda Hijaz. Sai ce haka ake faɗa? Ce to shikenan, kai Umar zo, na ƙara maka hadda Hijaz. To amma nan ma ƙanin shi Walid shine ya cire shi, yana shugaban ƙasa. Nan kuma saboda me? Saboda an ba shi doka daga sama yayi zalunci, yaƙi. Ina fata ana fahimta. To daga nan kuma sai shugabancin ya dawo ya yi wani irin juyi, Allah ya yi shi ne shugaban ƙasa. To daga lokacin da ya zama shugaban ƙasa, matsala ta farko da ya fara samu ita ce ta cikin gidan shi, don yana so ya canja system ɗin rayuwa. Ya ce waɗannan kaya na jin daɗi da ake sawa, a ina ake samun kuɗin? Ba kuɗin al'umma ba ne? To ya zai sa kaya wanda al'umma ba sa iya sawa? Da haka yana so ya dawo kan tsarin ya dinga gudanar da rayuwa irin ta al'umma. To sai ya fara samun rigima da matar shi. Ta ce ita 'yar halifofi ce, kakanta ma halifa ne, babanta ma halifa ne, kuma a haka ka ganni ka aura, yanzu ka ce kuma in ɗebe gwalagwalai na da na samu da a jikin halifa kuma in kai a mai da shi gidan baitulmali. To kaga ƙura adalci kenan. Yasa duk aka kwashe dukiyar da take gidan shi, ya ce tunda dai aka ce ni ne shugaba na koli, to sai an yi adalci, aka mayar da dukiya. Ya dawo ya sa albashinsa ya zama sananne, kowa ya san albashinsa, kuma duk wanda ya zo neman abu, in ba doka ce ta ce a bashi ba, sai ya ce to kaga albashi na kaza ne, ba zai kai in baka wannan ba. To in kuna cewa wai za ku kawo maganar addini a cikin siyasa, kuma addinin na musulunci, to ku kawo mana wanda zai yi irin rayuwa irin ta su Umar ɗan Abdulazizi, irin ta su Umar ɗan Khattabi, irin su Abubakar Siddiq, wanda ya ce mai ƙarfi a idona mai rauni ne, sai na ƙwato haƙƙin mai rauni a wajen shi, kuma mai rauni a wajena mai ƙarfi ne, sai ran da na kawo na karɓo masa haƙƙinsa. To idan za mu samu wanda zai yi wannan, to kwa iya cewa maganar addini ce. Amma wanda zai yi maganan constitution ɗin Najeriya, To shikenan, a dawo a bi tsarin constitution ɗin Najeriya a bisa zaɓe da sauransu. Allah ya sa mu dace. To shi Umar ɗan Abdulazizi ya rubuta wa Adi ibn Arta'a. Shi Addiyu wato yana daga cikin makusantan Umar ɗan Abdulaziz, yana daga cikin mutanen asalinsa mutumin Damashka ne. Ya rubuta masa ya ce an ajmi baina Iyas ibn Muawiya wal Qasim ibn Rabi'at al-Jawshani fawalli al-qada'a anfadhahuma. Wato ya rubuta masa ya ce ka je ka ɗauko tsakanin Iyas da Qasim, Iyas ɗan Muawiya ko kuma Qasim ɗan Rabi'a, dukkansu malamai ne. Sai ya ce ka ɗauka je ka tara su su biyun, sai ka zaɓi wanda ya fi cancanta a cikinsu, sai ka ba shi alƙalanci. Kusan alƙalanci yana ɗaya daga cikin abubuwan da idan aka saita su to ƙasa za ta yi kyau. In aka saita alƙalanci, alƙalai suka zamana cewa suna adalci a shari'a. Ha? Adalci shine a ba wa kowa haƙƙinsa bisa yadda ya bayyana. Ba dama a jinkirta wa wani haƙƙinsa, domin suna cewa delay to justice is denial of justice. A ɓata lokaci wajen yin shari'a, wajen ba wa mai haƙƙi haƙƙinsa, kamar an hana shi haƙƙinsa ne. To wajen a naɗa alƙali sai aka ce a je a duba waɗannan mutane guda biyu. To shikenan, fa jama'a bainahuma, sai ya kira su su biyun. Faƙala lahu Iyasu, sai Iyasu ya ce ayyuhar rajul, ya kai bawan Allah, shi Addi kenan. Ya ce, Iyas ya ce ya kai bawan Allah, ya kai Addi, sal anni wa anil Qasim faqihai Basrata al-Hasan al-Basri wa Ibn Sirina. Ka je ka yi tambaya, ka tambayi al-Hasan al-Basri da Ibn Sirina, manyan malaman da suke Busra kenan. Wa kana al-Qasimu ya'ti al-Hasana wa Ibn Sirina, kuma shi Qasim ya kasance yana zuwa gurin Hasan al-Basri ɗaukan karatu, kuma yana zuwa wajen Ibn Sirina. To an ce a je a tambaye su. Wa kana Iyas la ya'tihima, amma shi Iyas baya zuwa karatu wajen su. Fa alima al-Qasimu annahu in sa'alahuma anhu ashara bihi, da ka sai shi ya ga cewa idan aka je aka tambaya, to tunda sun fi sanin shi kuma sun san halin shi, to za su ba da shawarar cewa a ba shi shugabancin. Ina fata ana fahimta. Don haka faƙalar Ƙasimu, sai Ƙasimu ya ce wa Adi ibn Arta'a, la tas'al anni wala anhu. Sai ce kar ka yi wahalan zuwa ka je ka tambaya a kan shi ko a kaina, kar ka yi wahalar wannan. Fa wallahi alladhi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah wanda babu abin bautawa bisa cancanta sai shi, inna Iyas ibn Muawiyata afqahu minni, ya fi ni san ilimin fiqhu, ya fi ni sanin addini, kuma ya fi ni sanin alƙalanci. To kun ga yanda ake malanta kenan. Wato shi wanda ake in an je wajen abin nan malaman an yi tambaya, yana ganin shi za a naɗa alƙalin alƙalai, shine yake gaya wa wanda aka turo ya bincike su, ya ce kar ma ka yi wahala, kar ka je ka tambaya, wannan da kake gani ya fi ni cancanta. Kaga fa in an je in an tambaya shi ya fi cancanta.
Amma ya ture abin daga kanshi yake nuna wani. Yanzu kuwa malamai ke takalub akan abin duniya, malamai suke karnukanci akan zuwa fada, har ya zama sanannen abu a ƙasar nan, wai matsawarka kusa da masu mulki wai ita ce burgewa, wai ita ce cikar malanta. Muka muna yara mun san akwai malam, akwai malam fada. Mu haka muka gani, muka tashi muka gani, akwai malam, akwai malam fada. Kuma da malam fada abin zargi ne, to amma yanzu abin ya lalace. Ina fata ana fahimta. Kuma in muna so mu gyara ƙasar nan sai mun dawo kan wannan turba duk a ɓangarori biyun, domin ba haka ba za a dinga ɗauke wuta, kuma gashi nan an ɗauke. Maganar ma mu ce ba maganar wuta fa ake ba, a bar 'yan ƙasa su rayu ba tare da an kashe su ba yana nema ya gagara. Malamai da fastoci ba sa iya magana. To wataƙila lokaci yayi da dole a yi magana. Kwanan nan nake ji har apostle wani, akwai wani apostle, wani pastor Suleiman ko wane ne da aka kai masa farmaki. A kai wa malami, a limami, a kai wa pastor, a kai wa, a je coci, a je masallaci, duk ai ta kashe mutane. Wannan yana muku daɗi? To saboda haka alhamdulillah an tada janareto. Sai ce fa in kuntu kadhiban fama yanbaghi an tuwalliyani. Sai ce kuma shaidan nan da na bayar na ce ya fi ni ilimi, ya fi ni sanin alƙalanci, in ƙarya na masa to kaga bai kamata ka naɗa ni alƙali ba tunda ni maƙaryaci ne. Ka fahimta? Haka ya ce in na ƙarya na masa to bai kamata ka naɗa ni ba. Wa in kuntu sadiqan fayanbaghi laka an taqabala qawli, in kuma gaskiya na faɗa to ya kamata ka yarda da magana ta, tunda na ce maka ya fi ni ilimi, ya fi ni sanin alƙalanci. Faƙala lahu Iyas, sai Iyas ya ce da shi, innaka ji'ta bi rajulin fawaqaftahu ala shafir jahannama fanajja nafsahu minha biyaminin kadhiba. Sai ya ce ka gani ko? Shi wanda aka ce a bawa din, sai ya ce wa shi kuma mai ɗaukan shaidan, ya ce da shi, kai ka kawo mutumin nan ka tsayar da shi a bakin jahannama, kana so ka tura shi, ka ajiye shi a bakin wutar jahannama, yanzu yana nema ya kuɓutar da kanshi da rantsuwar ƙarya. Ina ne bakin jahannaman? Alƙalanci. Ka kawo shi ka ajiye shi a bakin jahannama, za ka ba shi alƙalanci, yanzu yana nema ya kuɓutar da kanshi da rantsuwar ƙarya, kuma yastaghfirullaha minha, zai je ya nemi gafarar Allah akan rantsuwar ƙaryar da ya ce na fi shi, wa yanju mimma ya kafu, ya kuɓuta daga abin da yake tsoro na zama alƙali. Kar ka saurare shi. Faqala lahu Addi, sai Addi ya ce, ama idza fahimtaha fa anta laha. Sai ce to tunda ka gano yayi hakan, to lallai ka cancanci a baka alƙali. Kaga dukkan su suna neman kaucewa shugabanci. Ha? Yau kuwa zaka ga abin nan, malamai suna takalub akan shugabanci, akan limanci, akan kujerar mumbarin wa'azi, akan menene wannan. Don haka fastaqadahu, sai ya naɗa shi shugaban alƙalai. To kun ga yanda ake zaɓen shugabanci kenan. Qala Addiyu.
قال عدي بن أرطاة لإياس بن معاوية.
Qala Addiyu ibn Arta'ata li Iyas ibn Muawiyata, dullani ala qaumin min alqurra'i Wallihim. Faqala lahu alqurra'u darabani. Wato shi kuma Addi sai ya gaya wa Iyasu ɗan Mu'awiya cewa ka nuna mun mutane daga cikin makaranta Alƙur'ani. Ina almajirai masu ƙoƙarin karanta Alƙur'ani, masu haddace Alƙur'ani, masu saukar Alƙur'ani, ku saurara da kyau ku ji alarammomi. Addi ya ce wa Iyas ɗan Mu'awiya, nuna mun makaranta Alƙur'ani domin in ba su matsayi. Umar ɗan Abdulaziz ne ya ce Mu'addi ya je ya samo masa mahaddata, domin ka san shi da ya karɓi shugabanci abin da ya yi shine sai ya sanya masana ƙur'ani su ne gwamnoni, ya naɗa su a gwamnoni. Amma ka san abin da ya biyo baya? Bai daɗe ba aka kashe shi, shi Umar ɗan Abdulazizi, ɗazu na ba ku labarinsa kaɗan. Bai daɗe ba aka kashe shi, amma ɗansa aka fara ba wa guba, aka kashe ɗansa sannan aka kashe shi. Saboda shi ma ɗan ya ɗauko hanyar babansa, ya zama mai ilimi, yana son ya yi adalci ma bil'adama. To Umar ɗan Abdulazizi ya sa Addiyu ya je ya nemo malamai a naɗa su matsayi. To shine sai aka ce da shi, Iyas ya ce ma Addiyu, Alƙurra'u darabani, ai masana makaranta ƙur'ani iri biyu ne. Darabun ya'maluna lil akhirati wala ya'maluna laka. Akwai waɗanda suke aiki don lahira, wallahi ko ka kira su ba za su maka aiki ba, ba za su karɓi matsayinka ba. Kana gwamna ko kana shugaban ƙasa, ka kira masanin Alƙur'ani wanda yake aiki don lahira, wallahi ba zai karɓi matsayinka ba, in ji Iyas ibn Mu'awiya. Wa darbun ya'maluna lid-dunya, akwai kuma waɗanda suke yi daman karatun na duniya ne, aikin samun duniya suke yi. Fama zannuka bihim idza amkantahum minha. To me kake tsammani in ka ba su dama akan duniyar? Daman duniyar ce ta sa suka haddace Qur'anin, daman karatun na neman duniya ne. To yanzu idan ka ba su matsayi a nan a cikin gwamnati, ka ba su damar ɗiban duniya, daman ita suke nema. To mu dawo mu duba malamanmu a yau tsakani da Allah. Ka fara daga kaina. Akwai wasu alamu da suke nuna cewa duniya muke nema ko lahira? Ku auna ku gani. Shin ba muna ƙoƙarin sai rayuwarmu ta yi kama da ta gwamna ba ne? Ta yaya aka yi malam ko fasto yake ƙoƙarin ya yi rayuwa irin ta gwamna, kuma kake tsammanin cewa wai akwai bambanci tsakanin shi da gwamna? Babu bambanci wallahi. In ka zagi 'yan siyasa, to malamin da yake ƙoƙarin ya yi kama da su a rayuwa, to yana tare da su. Sai mun dawo muna rayuwa irin ta malanta. Rayuwar malam daban, rayuwar gwamna daban. Shi duniyarsa dole, wato aikin da yake wa duniya ya sa dole ya yi rayuwa irin wannan. Shi ma muna cewa ya rage. Ballantana malam, tsakani da Allah. Yaya mai aikin ofishin duniya da mai aikin ofishin lahira zaka ce wai za su yi rayuwa iri ɗaya? Ta ina zai yiwu? Wannan fa ofishin duniya yake aiki, wannan ofishin lahira yake aiki. To ya za su yi kama? Dole sai an samu wani abu ya bambance su. Babban abin da zai bambance su kuma shine wannan abin da ake kokuwa a kan shi na duniya. To ku malamai kar ku yi kokuwa a kai. Ban ce Allah ya haramta maka riga mai kyau ba, ban ce Allah ya haramta maka mota mai kyau ba, ban ce Allah ya haramta maka gida mai kyau ba, ban ce Allah ya haramta ka ka auri mace mai kyau ko ka ci abinci mai kyau ba. Amma dai ka dinga kokuwa kowa yana gani kana ƙoƙarin wai sai ka tara abun duniya, Sai ka wawure abin duniya, har a zo ana dambe akan kuɗin 'yan siyasa ko abin da ya kama da wannan. To ya kamata a daina wannan. Allah ya sa mun dace. Kuma ba mu ce mun fi kowa ilimi ba fa, ba mu ce kuma mun fi kowa imani ba fa. Karatu ne ya kawo daidai wajen. Ina fata ana fahimta. In karatu ku ya zo kan mutum, sai a ce lokaci ya yi. Ko yanzu kaga sun ji an ce an taɓo masu karatun Alkur'ani, sun ce lokaci yayi. To shikenan, lokaci yayi. Idan Allah ya kai mu, a bari mu kai matsaya. Da Allah ku yi haƙuri. Walakin alaika bi ahlil buyutati ladhina yastahayuna li ahsabihim fawallihim. Yace dan Allah ka je ka nemi mutanen gidajen da suke da reputation, suke da wato wani abu na tarihi da aka samu gidan daman 'yan manyan mutane ne. Je ka nemo su kawai, suna tsoron kar sunan kakanninsu ya ɓaci, ka je ka ba su. Ya fi ka je kana neman wani mai dogon hadda. To za mu tashi in Allah ya kai mu a hadisin Ayyuba Saktiyani. Allah ya sa mu dace. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.